الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ce za mu karanta littafin Muktasar na Ash-Shama'il al-Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi. Ni na kofin na samo shi, amma ba mu samu wasu kofi a kasuwa ba, wanda sai a ƙwararren lokaci ya bayyana cewa ba za mu samu ba. Amma insha Allah zuwa sati mai zuwa za mu yi ko photocopy ne sai a fara. Daga bayan an samu littafin insha Allah sai a zo da shi. Amma dai za mu fara karatun littafin duk da haka. Ash-Shama'il Muhammadiyya littafi ne da Imam Tirmidhi yayi domin ba da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tun daga halittansa da ɗabi'unsa da mu'amalansa da kuma darajojinsa wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa. Sheikh Nasiruddin Albani abun da ya littafin shine yayi ikhtisarin littafin, ma'ana ya takaita shi. Hadisan Imam Tirmidhi ya kawo su da isnadinsa sun da shi mai ruwaito hadisi ne, shi kuma sai ya shafi isnadin sai dai ya faɗi sahabin hadisin kawai. Sannan abu na biyu, ya cire hadisan da suka maimaitu wanda ba su da wani ƙarin bayani akan na baya. Amma akwai wata fa'ida, to zai ce wa fi riwayatin, a wata riwayan sai faɗi fa'idan da hadisi na gaba yake da shi wanda wancan bai da shi, amma bai zai kawo hadisin gaba ɗaya ba. Sannan kuma ya ɗan yi ta'alikat a ciki na fassara wasu kalmomi masu wahala. Wannan dai a taƙaice shine aikin da ya, abin da ya sa muke son mu karanta shi saboda zai fi mana sauƙi mu ƙare shi da wuri. Sannan kuma duk abin da ake buƙata shi wannan littafin ya kawo, abin da ke can wanda ba a sa a nan ba maimaici ne, kuma ko ba a maimaita shi ba an riga an karanta shi, an karanta shi nan. A haka za a ga littafin kaman babba ne, amma ta'aliki ne na shi Sheikh Nasiruddin Albani ya ƙara masa yawa, kuma sannan yana faɗan hukuncin hadisin idan ya inganta ko kuma bai inganta ba. A shi mai littafin Imam Tirmidhi shahararren malami ne kuma malamin hadisi ne, wanda yake da sunan wanda shi ya shahara shi a Jami'ul Musnad, wana ce masa Jami'ul Imam Tirmidhi ko Al-Kabir, wato littafi wanda ya taro hadisin manzon Allah sallallahu alaihi kuma ya taɓo kowane irin babi. To wannan littafin shi ya ƙara sa Imam Tirmidhi ya shahara. Sannan banda wannan littafi na sunan, yana da kuma littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya, yana da littafin Al-Ilal na hadisi, na ilimin hadisi. Sunansa Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saura bin Musa bin Dhahak As-Sulami At-Tirmidhi. Kuma an haife shi a wani gari da ake ce masa Bo a shekara ta 209. Shekara ta 209, kenan shekara 2200 da suka shige, ai 1200 da wani abu da suka shige. Sannan daga nan ya kaure koma wato garin Tirmis. Shi Tirmis sunan gari ne, yana nan wato a kusa da Iraq, Iran a yanzu, wanda yana nan kusa da wani wato ainihin kogi, kuma gari ne wanda yake wato ainihin daɗaɗɗe. Ana ce masa Tirmis, ana cewa Tarmas, ana cewa Turmus, Turmus ko Tirmis ko Turmus, duk wanda kake so ya halatta. Sannan ya rasu a shekara ta 279, wato kenan ya rasu yana da shekara 70 a duniya, shekara 70 a duniya ne. Sannan ya yi zamani da shahararrun malamai na hadisi wanda su ne ashabul kutub as-sitta, ko mu ce ashabu kutubi sunna, wato waɗanda suka wallafa littattafai na hadisai wanda suka shahara sama da sauran littattafai. Daga ciki akwai al-Imam Bukhari wanda malamin sa ne, akwai al-Imam Muslim, akwai Abu Dawud, akwai Nasa'i, akwai Ibn Majah. In kada da Imam Tirmidhi su ake ce musu ashabul kutubi sitta.
Wato ma'abota littattafai guda shida na hadisai waɗanda suka shahara, kuma duk sun yi zamani kusan lokaci guda, domin Imam al-Bukhari ya rasu a shekara ta 256, Imam Muslim shi ma haka, sannan Tirmidhi 279, Nasa'i ya rasu a shekara ta 303, Ibn Majah ya rasu a shekara ta 273. So kusan sun yi zamani a lokaci guda, sannan kuma sun wallafa littattafai na hadisi kuma sun fa'idantu da juna. Imam al-Bukhari shine wanda ya fi shahara a cikinsu, kuma malami ne na Imam Tirmidhi. Ya ɗauki wato ainihin ilimi a wurinsa na hadisi, sannan kuma ya ɗauki fiqhul hadis a wurinsa. Wato bayan riwayan hadisi, sannan me hadisin yake karantarwa, me ma'anan wato ainihin hadisi. Saboda shi ilimin hadisi idan shi kaɗai ne babu fahimtar ma'anan hadisin, to bai gama cika ba. To Imam Bukhari kuma faqihi ne, shi yasa in aka duba babubukan da yawa littafinsa, to yana nuna ainihin fiqihunsa, cewa lallai ya fahimci hadisan da wato ainihin yake ruwaitowa. To Imam Tirmidhi ya koyi irin wannan fiqihu a wajen Imam Bukhari, kuma ya ƙware a wajensa a ɓangaren ilimin hadisi da kuma fahimtar hadisi. Suka ce ya tattambayi Imam Bukhari abubuwa da yawa na ilimin hadisi, ya fa'idanta daga gare shi, wanda har ya kai ga ya zama babban ɗalibi mai ilimi, wanda ya yi munazara, har yana iya munazara da Imam Bukhari. Mene ma'anar munazara? Shine ya faɗi fahimtansa, Imam Bukhari ma ya faɗi fahimtansa, har su samu ɗan jayayya. Idan ɗalibi ya girma, to za ka samu yana ɗan ja da malaminsa. Malamin ya ce kaza, sai ya ce a'a kaza dai, a haka har su daidaita. In ba su daidaita ba kuma, idan ya yi ƙwari sosai, kowa yana iya tafiya da fahimtansa. So wannan irin ɗaliban da waɗanda suke ilimi sosai, sai ka ga sun fahimci wani abu wanda ma malaminsu bai fahimta ba, har kuma malamin ya sauka daga ra'ayinsa ya dawo akan ra'ayinsu. To ya kai wannan matsayin a wajen Imam Bukhari, ya yi munazara da shi a wani wajen, ya yarda da abin da Imam Bukhari ya faɗa, lallai haka ne, shine ya masa muwafaka. A wani wurin kuma ya saba masa, bai yarda akan haka ba ne, akan fahimtansa dai ita ce wato ai tafi zama daidai. Wanda shine kuma al'adan malamai magabata, wato wajen bin wato ainihin gaskiya. Ko da malaminka ya kauce, to kai bara ka bi shi ka kauce ba, kana nan akan wato ainihin gaskiya. Amma idan mutum bai ilimi da yawa ba, to bai zai iya wato ja da malaminsa ba. Kuma a yanzu galibin ɗalibai taƙalidi suke yi. Mene taƙalidi? Shine abin da malamin su ya faɗa kawai shine daidai, ko da akan kuskure yake, su suna tafiya akan wato akan hakan ɗin, saboda ba sa ilimi mai zurfi. Akwai waɗanda suke karatu sun shahara ma da karatun, amma suna kaffa kaffa kar su saba wasu manya-manyan malamai da suka shahara. To da haka su suna iya sauka akan ra'ayinsu, ko da akan daidai suke, su bi na wato wani malami wanda ya shahara, wanda hakan ɗin kuma ko shakka babu kuskure ne, in dai ka kai matsayin ka fahimta tare da dalili. Amma in dama ba ilimi ne da kai mai zurfi ba, to dole ka za ka zama muƙallidi, wato za ka dinga bin abun da malamai suka faɗa, kai baka da wani wato ainihin fahimta naka. Imam Tirmidhi ya yawo garuruwa da yawa wajen ɗaukan ilimi, kamar yadda shine al'adan malamai magabata, suna tafiya garuruwa da yawa. Ya karɓi ilimi wajen malamai da yawa, malaman Khurasan, wato irin garuruwan Iran, garuruwa irin na Pakistan da sauransu. Sannan ya yi ilimi a wajen mutanen Iraki, malaman Iraki, da kuma mutanen Hijaz, can wajen Makka, Madina da sauransu. To a ƙa'ida a malamai magabata, idan za a ba da tarihin mutum, ana faɗan rahilatu, wato tafiye-tafiyen da ya yi, saboda tafiya, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, mabuɗin ilimi. Kuma a zamanin da idan mutum ya ji labarin malami komin nisan wurin, to zai iya tafiya ya je ɗauki wato ainihin ilimi a wajensa, musamman idan ya fi ƙwarewa a wani fannin fiye da wato ainihin wani fa fiye da ainihin malamin da suke garinsa. Saboda haka zai tattaka ya tafi, za a ga mutum ya yi tafiyan wata ɗaya saboda ya samu hadisi guda ɗaya, ya je samu malami ya karɓi hadisin, sannan ya dawo. Za ga mutum yana ta kewa, ya je wannan garin ya zauna, ya je wannan garin ya zauna, duka ba don komai ba saboda ya tattaro mana wato ilimin hadisi ko kuma ilimin wato ainihin malamai. Imam Ahmad, kamar yadda Ibn Jauzi ya faɗa a cikin Saidul Qadir, ya ce tafat duniya marrataini fa allafa al-Musnad. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ya kewaye duniya sau biyu, inji Ibn Jauzi. Yace Imam Ahmad ya san da ya kewaye duniya sau biyu sannan ya wallafa littafin sa al-Musnad. Wato ya zagaya duniyan wannan lokacin sau biyu, yana karɓan hadisi, yana karɓan ilimi, sannan ya zo ya wallafa wannan littafin sa na wato ainihin Musnad, wanda ya tattaro isnadin hadisi ya kai miliyan 1, sannan ya tattace tattace ya zuba hadisan da ke cikin wato Musnad. Amma idan an ce mutum ya zagaye duniya a wancan lokacin, to duniyar wancan lokacin ake nufi: Hijaz, Iraki, Sham, su Misira da sauransu. A lokacin ƙasashen Turai babu labarin su, daga baya aka gano su. To haka malamai suke zagayawa. Za ga duk malamin da ka ji ya shahara da ilimi, sai kaga ya je garin Madina, ya zo Makka, ya je Iraki, ya je garuruwan Sham da sauransu domin wato ainihin ɗaukan ilimi. To shi ma Imam Tirmidhi ya yi irin wannan zagayawa na garuruwa daban-daban, saboda idan ka bar garinku don neman ilimi, za ka fi bawa ilimin mahimmanci, kuma za ka haɗu da wato ainihin waɗanda suka fi malamin garinku watakila. Wanda ba a ruwaito ya yi tafiye-tafiye ba wajen neman ilimi shine Imamu Malik. Shi kuma saboda yana a maɓuɓɓugan ilimi shine Madina. Madina manzon sama ne ya karantar da mutanen Madina, su kuma su ne sahabbai kenan. Sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'u tabi'ina, shi kuma yana cikin tabi'u tabi'ina. To da duk wanda ka ɗauki tarihinsa ya yi yawon neman ilimi, to za ka samu ya je garin Madina, saboda can ne maɓuɓɓugan wato ilimin a da. So saboda haka shi yasa Imam Malik shi bai tafi wani gari ba don ya nemi wato ainihin ilimi, sai dai a zo wajensa a karɓi wato a karɓi ilimi. Shine Imam Shafi'i ya je wajen Imam Malik domin neman wato karatu, ya karanta ainihin Muwatta a wurinsa, kuma ya haddace ta a dare guda, Muwatta Malik wanda Imam Malik ya wallafa. Shine Imam Malik ya kalle shi ya ce ara fi kanuran fala tudfi'uhu bil ma'siyah. Yace lalle na ga kana da haske Shafi'i, kar ka bishe wannan hasken da sabon Allah. Saboda haka daga nan ko Imam Shafi'i ya ci gaba da karatu har ya zama babban malami wanda wato ainihin ya bunƙasa. Imam Bukhari ya yabi Imam Tirmidhi tare da cewa ɗalibinsa ne, amma ya ce masa man tafatu bika aksara min man tafata bi. Ya ce fa'idan da na samu a wurinka ya fi fa'idan da ka samu a wajena. Wannan tawazu ne irin na malamai da kuma wato girmama waɗanda suke karatu a wurinsu. Ba sa rena su, ba sa cewa kai ba komai ba ne ko kuma kaza. Sannan kuma duk abun da suka fahimta dangane da lamarinka to suna faɗa saboda su ƙarfafa maka gwiwa, kar ka ɗauka cewa ko kai ba abin da ka sani ko ka raina kanka, domin su ƙara maka ƙwarin gwiwa ka ci gaba da wato ainihin karatu da karantarwa. Kamar yadda Imam Malik ya yi wa Imamu Ash-Shafi'i, ya ce na ga akwai haske a tare da kai, kana da basira, to ka dage da karatu, kar ka bishe shi da wato ainihin sabon Allah. To Imamu Shafi'i kuma ya ɗauki wannan wato shawara ɗin, ya yi ta karatu har sai da ya zama wani abu a duniya wato ta ilimi, ta yadda babu wani gari inda musulunci ya je wanda labarin Imamu Shafi'i bai je ba. Kamar yadda babu wani gari wanda ilimi ya je wanda labarin Imam wanda musulunci ya je wanda labarin Imam Malik bai je ba. Kamar yadda malamin hadisin nan suka shahara suka shiga ko'ina, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi, Imam Abu Dawud, Imam abin nan, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah, ko ina ka je in dai musulunci ya je to zaka samu kuma ana ambaton su a wannan wajen. To haka nan wa'annan al'a'immatul arba'a, shugabannin addini guda huɗu, Su ne Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad. Su ma duk inda ka je duniyar musulunci to za ka je ana ambaton sunansu saboda ilimi da hidima da suka yi wa addini. Kuma kusan su ma kusan zamanin su ɗaya. Imamu Malik ya riski zamanin Abu Hanifa, sannan Imamu Shafi'i ya riski Imam Malik, domin an haife shi a shekaran da Abu Hanifa ya rasu. Sannan kuma Imamu Shafi'i ya yi karatu wajen Imam Malik, sannan kuma Imam Ahmad kuma ya yi karatu a wajen Imamu Shafi'i. Ya yi karatun fikihu a wajensa, wanda lokacin da Imamu Shafi'i ya bayyana yake karantar da fikihu, to a wannan lokacin kuma akwai Sufyan bin Uyayna, shi kuma ya shahara da karantar da hadisi. To galibin mutane suna zuwa wajen Ibn Uyayna koyon hadisi, shi kuma Imam Ahmad bin Muhammad yana tafiya wajen Imam Shafi'i koyon fikihu. To sai ake dan ganin kuskurensa a nan, wasu suke ganin kuskurensa, ya za ka bar malamin hadisi ka tafi wajen malamin fikihu? To sai ya ce idza fataka alhadithu bi uluwihi satajiduhu bi nuzulihi wa la yadurruka dhalik, wa amma idza fataka aqalu hadha alfata fa inni akhafu alla tajidahu. Yace idan hadisi ya kubuce maka da isnadin sa dan kadan, shine isnadul ali, kama a ce tsakaninka da maza sama bai wuce mutum biyu ko uku ba, ya ce to zaka same shi da isnadi nazil, a ce tsakaninka da maza sama mutum huɗu ko biyar. Mana malamin da ke baka hadisin in ya rasu kafin ka karɓi hadisin wurinsa zaka samu a wajen ɗalibansa. Yace amma idan hankalin wannan mutumin ya kubuce maka, fiqihun Imamu Shafi ya kubuce maka har ya bar duniya baka ɗauka ba, to ina ga ko a duniya ba za ka samu irinsa ba. Saboda haka sai lizimci Imamu Shafi yake karɓan ilimin hadisi a wurinsa, a ilimin fiqh a wurinsa. Amma duk da haka bai bar neman ilimin hadisi ba, sai ya haɗa duka guda biyu, fiqihu da hadisi. Sai zama shugaba a ilimin fiqihu kuma shugaba a ilimin hadisi, kamar yadda Imam Malik ya zama shugaba a ilimin hadisi kuma shugaba a ilimin fiqihu. Don hatta kansa Imam Shafi'i yana cewa Imam Ahmad, antum a'lamu minna bil hadith wa idza sahha shay'un indakum min al hadith fa'tuna bi. Yace kun fi mu sanin hadisi Imam Ahmad, idan wani abu ya inganta na hadisi ku zo mana da shi. Ma'ana kila da kuna da wasu hadisan da wanda mu ba mu san su ba, in hadisi ya inganta ku kawo mana, mu fa za mu yi bayanin sa, za mu gaya muku abin da hadisin ya wato ya kunsa. So da haka duk da cewa shi malamin sa ne na fiqihu, amma bai daina ɗaukan ilimin hadisi a wurinsa ba, yana bai ki ɗaukan ilimin hadisi a wurinsa ba. Wannan kamar yadda Abu Humayd ya cewa sahibtu dalibin Imam Shafi'i ne, ya ce sahibtu Shafi'iyya min Makkah ila Misra fa kuntu astafidu minhu al-fiqh wa kana yastafidu minni al-hadith. Yace na yi tafiya da Imam Shafi'i tun daga Makka har zuwa wato Misra, sai ya zama ina fa'idantan fikihu a tare da shi, wato ina ɗaukan ilimin fikihu a wurinsa, sannan shi kuma yana fa'idantan hadisi daga wurina. Tun daga Makka zuwa Madina muna tafiya da shi, ni ina ƙaruwa da shi wajen ilimin fikihu, shi kuma yana ƙaruwa da ni a wajen ilimin hadisi. To wannan shine al'adar malamai magabata, ko ɗalibinka ne idan ya fi ka sanin wani fanni, to kana iya ɗaukan wato wannan fannin a wurinsa. So da haka tare da cewa kai malaminsa ne, amma ya san wani abu wanda baka sani ba, shikenan sai ka ɗauki wannan ilimin a wajensa. Wannan har ya sa na tuna lokacin da muke karatu a secondary, SAS, School for Arabic Studies a Kano, akwai wani ɗalibi da aka yi sunansa Abdulrazak, wanda shi ya zauna a Makka kuma ya yi karatu a secondary a can Makka. Akwai ilimin da ya ƙure da shi, ilimin mustalahul hadith. To ajin mu ɗaya da shi, muna aji uku a senior secondary school. To sai na fahimci ya zama abokina dai haka, na fahimci yana da ilimin hadisi. To sai shi kuma yana junior mu, yana junior secondary school, mu kuma muna senior. To sai aka tura su teaching practice. Lokacin da ya shiga wato senior secondary school, yana koyar da 'yan ƙasa da mu kenan, 'yan aji abin nan, 'yan junior secondary school, mu kuma muna aji uku, shi kuma yana aji biyu. To sai na ce to me zai hana ya zo ya dinga shiga ajin mu yana koya mana ilimin hadisi, tunda shi ya iya, mu ba mu iya ba, ya haddace ma, ya haddace abubuwan.
Shikenan sai muka yi da shi ya dinga zuwa ajujuwanmu yana koya mana. To yan uwa ɗalibai suna jin labari sai suka ce ba su yadda ba. Ai shi yana jiniyon su, yana aji biyu, suna aji uku, ta ya zai ce zai koya musu karatu? Wallahi akwai ɗalibin da ya ce wallahi in ya shigo ajin su sai ya make shi. Kai wani ma cewa zai kashe shi. Ina ganin ina hango shi har yanzu. Abu ya zama rikici har aka koma wajen malamai, hukumar makaranta. Cikin nan malamai education da suka ce to a haƙura da wannan, wanda ya saba ma ƙa'idan education. Education a ce wani na ƙasa da kai kuma zai karantar da kai, kai kana sama. Shikenan sai muka haƙura da wannan, sai dai mu mukan ɗan yi karatu a wurinsa, amma ba a aji ba. To malamai magabata su ba su da wannan matsala, don mutum ɗalibinka ne ko yana ƙasa da kai, akwai abun da yake da shi na ilimi wanda kai baka da shi. Shikenan sai ka karɓa a wurinsa, kuma wannan bare ja maka wani kaskanci ko wani abu ba, kuma ba za ka tashi daga sunan malaminsa ba. Idan ana lissafa malamin Imamu Shafi, ɗaliban Imamu Shafi, dole za a sa Imam Ahmad, kuma akwai abun da ya karɓa na ilimin hadisi a wajensa. Ana lissafa malamin Abu Humaid, za a sa Imamu Shafi'i a ciki, amma kuma ya karɓi ilimin hadisi a wajensa. Saboda haka tunda shine malaminka na farko, ko yanzu ya wani ilimi a wurinka, har yanzu dai kai a matsayin malaminsa kake. To kuma karatu da haka ake samunsa. Duk wanda ka fahimci ya fi ka wani abu na ilimi, to ka tsaya ka ɗau ilimin a wurinsa, ko da kai ka fi shi wani ɓangare na ilimi. Kai zai iya wa ma ku yi ba ni in baka. Kai kana ɗaukan wani ilimi a wurinsa, shi kuma yana ɗaukan wani fanni a wurinsa. Wannan duk mun yi da ɗalibai da yawa a jami'ar musulunci na Madina. Kai ka zo da littafin ka, shi ya zo da naka. Kai ka bashi abin da ka fi shi ƙwarewa a masallaci, shi kuma ya baka abin da ya fi ƙwarewa. Kaga kai malaminsa, shi malaminka. Kai ɗalibinsa, shi ma ɗalibinka. Duka wannan hanya ce ta samun ilimi. Idan ka haɗu da wanda ya fi ka ilimi, ka fa'idanta, ko kuke daidai da shi, ku yi muzakara. To za mu shiga cikin littafin, za mu taɓa kaɗan kafin rana a ya zama akwai shi a gaban ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi, da sunan Allah za mu fara. Ar-Rahmani, mai gamammiyar rahama a nan duniya, wanda yake bawa kafurai da musulmi duka yake musu rahama. Ar-Rahim, mai jin kai a lahira, wanda bayinsa na gari su kaɗai yake tausaya, yake wa rahama idan an je lahira, su ne muminai, kamar yadda Allah ta'ala ce wa kana bil mu'minina rahima. Ubangiji ta'ala mai tausaya muminai ne. Wannan Bismillahir rahmanir rahim shi ake cewa basmala. Kuma kowane littafi idan za a fara shi ana fara da Bismillahir rahmanir rahim, saboda koyi da littafin Allah alqur'ani. Alqur'ani ya fara da Bismillahir rahmanir rahim kafin alhamdulillahi rabbil alamin. Har wasu ma suka ce bismillah aya ce ta Fatiha, amma zance mafi inganci ba aya ne daga cikin Fatiha ba. So da haka ana fara da Bismillahir rahmanir rahim idan za a wallafa littafi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin zibalin lam yubda fi bi bismillah fa huwa abtar. Duk wani al'amari mai muhimmanci ba a fara masa da bismillah ba, to mai yankakken albarka ne. Duk da wasu malamai sun ba'afa hadisi, amma dai malamai suna tafiya akan wannan. Yace qala al-hafiz Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saura at-Tirmidhi. Imam at-Tirmidhi shine Abu Isa al-Hafiz, shine wato wanda ya kai wanda yake da ilimin hadisi sosai, shine ake cewa al-hafiz. Suna cewa wanda ya haddace hadisi 1000, wato dai babban malami na hadisi shi yake cewa al-hafiz. Idan yayi nisa sai a ce masa amirul mu'minina fil hadith in ya wuce wannan. Abu Isa alkunyansa ne, wato baban Isa, sunansa Muhammad bin Isa, Muhammad dan Isa bin Saura at-Tirmidhi. Sunan garin su ne, ko sunan garin da ya zauna ne bayan ya bar asalin garin da aka haife shi. To babi na farko shine babu ma ja'a fi khalqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo wajen bayanin siffan yanda aka halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato siffan halittansa, siffan suransa ta mutum. Wato darajoji na ɗan adam suna bayyana abubuwa da yawa ne.
Yakan bayyana a irin halittan da Allah ya maka, yana bayyana a ɗabi'unka, yana bayyana a abin nan, a wasu darajoji da Allah ya baka na ilimi ko wani abu. Sannan yana bayyana da wasu khasa'is, wasu siffofi wanda kai kaɗai ka siffantu da su, wani ma bai siffantu da su ba. To manzo sama a kowanne ya yi fice. A wajen halittansa babu wani ɗan adam da aka halitta wanda bayi da wani aibi a halittansa wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi. Ba wanda ya kai shi kyau, ba wanda ya kai shi kamala a halitta. To shi yasa za a fara da wato ainihin bayani akan halittansa. Haka na abin da ya shafi ɗabi'u, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙololuwa ne. In ana lissafin, in ana bayanin ɗabi'a, to manzon sama babban misali ne a wajen kyawawan ɗabi'u. Shi ma wannan yana nuna darajar mutum da kimansa da matsayinsa. Sannan haka abin da ya shafi khasa'is, wasu abubuwa da mutum yake ɓanta da su wanda wani bai da su, manzon Allah sallallahu yana da irin waɗannan wato darajoji masu yawa wanda duk za mu karanta a cikin wannan littafi. Saboda haka wannan babi bayani ne na wato halittan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suran halittansa ya take. Hadisi na farko, Albani, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce sahihun, ingantacce ne. Wannan shine aikin da kafin ka karanta hadisin ma ka san ingantacce ne ko ba ingantacce. Yace an Anas ibn Malik annahu sami'ahu yaqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa bit-tawil al-ba'in wala bil-qasir wala bil-abyad al-amhaq wala bil-adami wala bil-ja'd al-qatidi wala bis-sabidi. بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين وتوفاه الله على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. وانا حديث ne wanda yake ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, annahu sami'ahu, mai riwayan hadisin ya ji shi yana faɗa, ya kulu yana cewa, to ya ji Anas yana faɗa. Mai riwayan hadisin shine Rabi'a bin Abi Abdurrahman, shi rawaito hadisin daga Anas bin Malik, ya ce ya ji Anas bin Malik yana faɗa, wato zai faɗi yanda halittan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Wanda Anas bin Malik yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi, shi zai iya sanin yaya manzon Allah sallallahu alaihi yake, yaya tsawonsa yake, yaya fiskansa take, yaya gashinsa yake, duk zai iya sani. Domin tun yana ƙarami ɗan shekara 10 mahaifiyarsa ta kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Sulaim, ta ce yayi wa manzon Allah sama hidima a lokacin da ya taho Madina. A lokacin da yayi hijira ya zo ya dawo garin Madina, Ummu Sulaim ta kai masa yaro, ta ce to gashi ya dinga yi maka hidima. Saboda haka ya zama mai hidiman manzon Allah sama, yaron gidansa, kuma ya koyi ilimi, ya ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kamar yadda Imam Malik mahaifiyarsa ta ɗauke ta kai shi wajen Rabi'atar Ra'ayi a Madina, ta ce ga yaro na nan ya maka hidima, ya koyi ladabi a wurinka kafin ya koyi iliminka, ya koyi tarbiya kafin ya koyi ilimi. Kuma Imam Malik ya zama wani abu a ilimin addinin musulunci. To haka nan Anas bin Malik ya yi wa maza su ma hidima shekara 10 a tsawon zaman da aka yi a garin Madina. Shi da kansa yake cewa na yi wa maza su khadamtu Rasulullah sama 10 sinin wa ma qala li li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu wala li shay'in lam af'alhu lima lam taf'alhu. Sai walakin yaqulu law fa'alta kaza lakana kaza. Yace na yi wa manzo sama hidima shekara 10, babu wani abu wanda in ban yi shi manzo sama zai ce don me yasa baka yi ba, ko in ne zai ce don me yasa ka yi, sai dai ce da kayi kaza da yafi, da kaza kai da yafi. Yana faɗan irin haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa bi tawilil ba'in.
Manzon Allah sassama bai kasance dogo ne alba'in ne bayyanannen tsawo ba, wato dogo sosai, wala bil qasir, kuma ba gajere ba ne. Wato manzon sama tsaka-tsaki yake, kamar da za mu karanta a su hadisin za a ce rab'an wa kana ila tuli aw akthar. Manzon Allah sama tsaka-tsaki ne, amma ya fi dan karkata zuwa ga tsawo fiye da gajitta. Saboda haka to kaga wannan halitta wanda take ta daidai kenan. Da za a ce mutum tsawonsa ya yi yawa, to zai iya zama me? Zai iya zama aibi. A ce tsawonka ya wuce abin nan, ya wuce gona da iri. Duk da cewa mu a yanzu in za mu kwatanta tsawo, za mu kwatanta shi a yadda mu halittar mu yake ne a yanzu. Amma bil haƙiƙa mutanen da sun fi mutanen yanzu tsawo, domin tsawon raguwa yake ta yi. Nawa ne tsawon Annabi Adam? 60 zira'an, zira'i 60, yanzu haka sau 60. Kaga bare shiga masallacin nan ba, sai dai a sunkuye. Sunkuya ma sosai ba, ina ji sai dai da rarrafe zai shiga. To kaga haka mutane da su haka ake ta raguwa, ana ta raguwa. Mun fahimta? Yanzu akwai wanda zaka ɗauke shi a yanzu dogo ne, sai zama kuma kila gajere ne a zamanin da. To shi tsawo dai in yayi yawa yana zama aibi, yana zama aibi. Sai dai kila in ya haɗu da kuɗi ko? Kamar Alhaji Aminu ɗan tata, kaga dogon kuɗi ake ce masa. So in kai kuɗi sai ya zame maka ado kawai kenan. Amma ba haka ban kai tsawo sosai, to sai mutane su dinga ganin ka wani iri haka kawai. Har suna cewa dogo da hankali dace ne. To haka nan idan mutum ya gajetta kuma, shi ma muni ne ba ado ba ne. Saboda haka in mutum ya zama gajere, to shi ma zai zama ba abun a yabi halittansa ba ne. Amma in ya zama tsaka-tsaki, tsaka-tsaki, shi yasa a yanzu sai a ce dogon mutum. Amma in a da ne fa ba za a ce masa kila dogon ba. To tsawon sai ya zama, tunda mu gajeru ne galibin mu, in an ce dogo sai ya zama ado, sai ya zama ado. To saboda haka manzo sama a tsaka-tsaki yake, amma ba za ka iya kwatanta tsawonsa da irin mutane yanzu kamar ka ce kamar wane ba, domin tsawon raguwa yake ta yi. Sannan ko a nan mu yanzu za a ga wasu ƙasashen za a gansu gajeru, ko za a gansu dogaye, wasu za a gansu wato tsaka-tsaki. Yanzu na ce maka dogon mutum a Indonesia ko a Malaysia, kaga a Najeriya ba dogo ba ne. Ballantana ka tafi ƙasashen irin su Sudan waɗanda suke da mutane masu tsawo. To maza su ma ne, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, amma dai suka ce ya fi karkata zuwa ga tsawo. E, ya fi kusa da dogo fiye da ainihin wato gajere. Sai ce wala bil abyadil amhaq, manzo suma ba fari ba ne mai matsanancin fari. Al abyad shine fari kaman takarda. Domin idan kaga wasu larabawan ba za ka ce musu jajaye ba, sai dai ka karkatar da farin su zuwa ga mai fari kawai. Amma akwai larabawan da kuma jajaye ne, turawa jajaye, za ga su kuma sun fi karkata zuwa ga ja. Amma ba za ka gane ba sai in sun zo sun jeru. Yanzu larabawan Saudiya ba farare ba ne? To in sun jeru da 'yan wasu ƙasashen sai ka gan su kamar baƙaƙe, saboda wa'ancan sun zama fari, sun zama farare. Akwai Laraba, akwai jajaye, kar in ce Laraba don jajayen ba Laraba ne kawai jajaye ba, akwai turawa, akwai kuma wasu ƙabilu. Amma akwai jajayen mutanen da ba sa wanka da soso, mun rayu da su a Madina. Inda mutum zai wanka da soso da zai ji wa kansa ciwo, sai dai ka goga sabulu kawai, zabar fari kawai a jikinsa yadda fatarsa take. Kaga mun koyan baka wanka da soso ba duk sai ka ji baka gane ba, saboda fatar ka tana da me, tana da inganci ko. Sai ka goga, ka goga tukunna nan ne ma za ka ji kayi abin da kayi wanka. To so da haka kaga farin kala kala ne. To yanzu idan ka ɗauki abin nan, me ake ce masa, zabaya ne ko menene? Zabiya. Kaga shi farin sa ya wuce gona da iri, kaga wannan ba ado ba ne. Yayi fari, farin yayi tsanani ko jan yayi tsanani, to wannan sai ya zama ba ado ba. To manzo sama ba irin su ba ne, wanda farin zai yawa har ya wuce abin nan, har ya wuce abin nan, har ya wuce misali. Shi ba irin wannan ba ne. Wala bil adami, kuma shi ba baki baki ba ne. Al'adam shine wanda yake ba fari ba, kuma ba za ka ce masa baki gaba ɗaya ba, za ka ce masa aswad ba. Aswad shine baki. Sun ce annabi Adam haka fatansa take, shi yasa ake ce masa Adamu. Wato shi ba fari ne fat irin na Irin na Larabawa. Kuma sannan ba za ka ce masa baki gaba ɗaya ba. Yanzu kamar mutanen Somaliya, za a gan su wasu abin nan kamar baina baina haka suke. Kuma akwai mutane wanda suke ana ce musu chocolate color, za a gan su kamar chocolate ne, su ba baƙaƙe ba, su ba abin nan, su ba farare ba, suna ainihin abin nan tsakatsaki. To manzo sama ba irin wannan ba ne, dan ka gan shi kila ka ce anya ba bakin mutum ba ne kuwa. A'a, shi balarabe ne fari, amma farin kuma ba wanda yayi tsanani ba, sannan kuma shi ba baki ba ne, ba za ka ce masa baki. Wato dai yadda ake son fatan mutum ta kasance, yadda ake su ma jajayen kala kala ne. Za ga wasu fararen ne kuma fatan su lafiya, za ga wani kuma farin ya yawa har kaman jini jini yana son ya fito a jikin mutum. Za ga wani kuma ya fi karkata zuwa ga baki baki, amma kuma jar fata ne. So manzala sama shi yana tsakiya kenan, khairul umuri awsatuha, a tsawo tsakiya, a fari ma tsakiya. To amma ba tsakiya irin namu na baƙaƙe ba, ko wanda ake cewa wankan tarwaɗa. A'a, mu kace ce wankan tarwaɗa saboda akwai baƙaƙe a cikin mu ne. Wala bil ja'di, manzo sama ba mai tattararren gashi ba ne, shine al ja'd, wanda gashin sai yake duddunkule, irin gashin mu kenan ko irin gashin mu za ga yana duddunkule, ko gashin mutanen Ethiopia ko makamancin wannan, za ka gan shi an nannaɗe. A shi ba haka yake ba. Alqadidi wanda yake mai tsananin wato tunƙuruwa. Akwai gashi wanda yake mai dunkuluwa, mai tsananin tunƙuruwa, to shi ba haka gashin sa yake ba. A gashin sa irin na Larabawa ne, sakakken gashi. Wala bisabi'i, kuma ba mai sakakken gashi ba ne. Akwai gashin da kuma za ka gan shi an miƙe kawai gaba ɗaya ya sako, to shi ma ba mai kyau ba ne. Amma da za ka gan shi, shi ba a dunkule ba kuma ba a miƙe sat ba, saboda haka za ka ga wato akwai a tsaka-tsaki yake, kuma ado ne in ka ga irin wannan gashi. To wannan siffanta gashin manzo sama da ake ya nuna manzo Allah baya kwalkwale gashinsa. Don inda kwalkwalewa yake, da zaran ya ɗan girma kaɗan sai ya aske shi, ba za ka gane wannan tsawon gashin nasa ba, ba za a gane ba. Za mu zo inda gashin sa yake da tsawo har kan kafaɗansa, har kunninsa, har ya zo kafaɗansa gashinsa. To shi yasa aka ce manzo sama bai yi aski kwalkwal ba sai a aikin haji ko umra, amma rage gashin sa yake idan yayi yawa, yana ragewa ne. Ba asahu Allah, za mu zo bayani akan wannan. Ba asahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sana. Allah ta'ala ya aiko shi a lokacin da ya kai shekara 40. Shine ma'anan ala ra'si, akan shekara 40, ma'ana lokacin da ya cika shekara 40, a lokacin ne aka aiko shi. Aka masa wahayi na farko a garu Hira, wanda kafin wannan shekarun yana zuwa kogon Hira yana bautawa Allah subhanahu wataala a bisa addinin Annabi Ibrahim. Manzon sama bai taɓa yin shirka ba, bai taɓa bautan gumaka ba, kuma ya samu mutanensa suna bautan gumaka, suna shan giya da sauransu, Allah ya kare shi. To amma yana bautan Allah ne a bisa addinin Annabi Ibrahim, shine addinin musulunci. To da ka sai je kogon Hira a Jabalun Nur, ya je bautawa Allah subhanahu wataala a bisa siffan yanda Annabi Ibrahim yake bautan Allah. Yasa Allah ta'ala ya ambaci addinin musulunci ya ce millata abikum Ibrahim, wato addinin babanku ne Annabi Ibrahim. To idan ya je yayi ibadan, zai ɗau guzuri wajen matarsa Khadija. In guzurin ya ƙare sai ya sake dawa, sai ta sake bashi wani. To lokacin da ya cika shekara 40 yana kogon Hira, a lokacin aka fara masa wahayi. Aka saukar masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. A lokacin aka fara masa wahayi ya zama annabi. Wayannan ayoyi guda biyar na farkon suratul alaq wanda suke cewa yayi karatu, ya ce bai iya ba, aka matse shi, aka sake shi yi karatu, ya ce bai iya ba, malaika Jibril ya sake matse shi, sannan a na ukun da ya sake shi ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq zuwa ƙarshe. To wannan shine saukan wayannan ayoyi su suke nuna ya zama annabi, wanda kafin su ba a masa wahayi ba. Shi yasa ma da wahayin ya zo ya tsorita, ya tafi wajen Khadija yana cewa ta lulluɓe, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Ta lulluɓe shi da zani, matarsa Khadija. A ƙarshe aka kai shi wajen Warqatu bin Nawfal yayi bayani, aka tabbatar da cewa lalle shi annabi ne. Warqatu bin Nawfal ya karanta Injila, Da Larabci yana rubuta ta, yana da tarihin zuwan manzo Allah sama. Yace to ai wannan mala'ikan da ya zo maka irin mala'ikan da ya zo wa Annabi Musa ne, mala'ika Jibril ne. Yace kai ne annabin da ake jira. Kuma ya ce la in yudrikni yawmuka la ansurannaka nasran mu'azzam. Yace in har ina raye ran da ka zama manzo ka fara da'awa, zan yi imani da kai kuma zan taimake ka, taimako mai ƙarfi. To kaga yana ɗan shekara 40 ne aka masa wannan wahayi. Kuma shekara 40 su ne sinnul kuhula, wato shekaru na lokacin da mutum ya zamana ya gama cikan halittarsa. Idan mutum kafin ya kai shekara 40 sunansa matashi, za a iya samunsa da hayaniya, da garaje, da gaggawa, da taurin kai, da yin abubuwa da haka waɗanda ba su dace ba, samartaka tana fisgansa. To amma daga lokacin da ya kai shekara 40, to a lokacin ya kai gurzo, ba za ka ce masa yaro ba, ba za ka ce masa tsoho ba. To a lokacin kuma ƙarfinsa zai gama cika, sannan hankalinsa kuma zai gama shiga, zai gama cika. Ya gama gejin ƙarfinsa, ƙila in yayi gaba baya baya zai dinga yi, ƙarfinsa ya gama cika. Haka nan hankalinsa ma ya gama cika, idan yayi gaba hankalinsa zai dinga baya baya har ya dawo irin na yaro. To a wannan lokacin ne mutum yake zama mutum, kake zama mutum cikakke ɗan adam. Shine Allah ta'ala ke cewa hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, har yayin da mutum ya kai tsananin ƙarfin jikinsa da hankalinsa a lokacin da ya kai shekara 40, lokacin da ya kai shekara 40. To idan ka kai shekara 40, ka fi ƙarfin a ce maka yaro, kuma ƙwaƙwalwanka tana ja yadda ya kamata, duk abin da ya kamata ka fahimta a wannan lokacin za ka fahimce shi. Abin da ya kamata ka yi a rayuwarka a lokacin za ka gane. In ka yi kuskure a baya, za ka gane kuskurenka. In kana son gyara gaba, za ka gyara. In ka wuce wa'innan shekarun ba ka yi wani abu ba, to in ka tsufa ba abin da za ka iya yi. To da manzon sama ya kai wa'innan shekaru, shekara 40 a rayuwarsa, shikenan sai aka yi masa wahayi. Mala'ika Jibril ya zo ya masa wato ainihin wannan wahayi. Saboda haka kenan tun da yake har zuwa shekara 40 shi ba annabi ba ne. Amma dai ba a same shi da wasu abubuwa wanda mushrikai suke yi ba. Sannan kuma yana ibada, yana bautan Allah a bisa addinin Annabi Ibrahim. Akwai ƴan ragowar mutane masu bauta Allah a bisa addinin Annabi Ibrahim. So yana yin wannan. Sannan kuma an san shi da gaskiya, an san shi da riƙon amana, har suka masa laƙabi suka ce shi amincecce ne, wato aminun. Lokacin da yake shekara 35, lokacin da suka yi saɓani wajen ɗora ɗakin Ka'aba, abin nan Hajarul Aswad, bayan sun sake gina ɗakin Ka'aba. Da suka zo wajen Hajarul Aswad, wannan dutse da ake tsotso, sai zamana sun yi saɓani wa zai ɗora wannan dutsen, saboda duk ƙabilan da ta ɗora wannan dutsen to zai zama tana da daraja fiye da sauran ƙabilun Larabawan na Qurayshawa. Kwana 3 suna jayayya, shikenan sai suka yi mitin, to ya za mu yi? Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, duk wanda ya fara shigowa masallacin nan kawai ya yanke mana hukunci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya shigo. Yana shigowa da suka gan shi sai suka wani ya ce to yanzu kun yadda da wannan? Suka ce haza aminun, haza amin, wannan amincecce ne, wannan amincecce ne, sun yadda da shi. Saboda haka sai suka bashi yayi musu hukunci ya riba wannan rigima. Sai ya ce to ba damuwa. Sai shimfiɗa mayafinsa, sai ya ɗauko wannan dutsen sai ya ɗora, ya ce kowace ƙabila ta wakilta mutum ɗaya. Sai aka wakilta mutum ɗaya a kowace ƙabila, ya ce kowane wakili na wannan ƙabilan ya ɗaga gefen mayafin nan. Sai suka ɗaga gaba ɗaya suka zo daidai inda za a ɗora wannan dutse na Hajarul Aswad. Shikenan sai manzo Allah sai ya ɗaga wannan dutsen sai ya ɗora shi. Da wannan ne riba wato ainihin wannan rigima ɗin. Saboda haka sun tabbatar da gaskiyansa da amincinsa. Lokacin da ya zama manzo, an ba shi daman ya yi wa'azi a bayyane, domin ya yi shekara 3 yana kiran mutane a sirrance. Ana mitin a Darul Arqam ibn Abi Arqam. Saboda a lokacin ba isa a bayyanar da musuluncin ba, za a gama da mutane. To da aka ce masa ya bayyana, ya zo wajen dutsen Safa sai ya tara jama'ansa, wato ainihin ƙabilu danginsa, ƙabilun Larabawa, ya bani fulan, ya bani fulan, ya ku ƴaƴan wani, ya ku ƴaƴan wani, ana kiran kakansu. Aka zo aka haɗu, ya ce yanzu idan na ce muku akwai wasu runduna a nan baya waɗanda suke tare da makamai, abokanin gaba za su kawo muku yaƙi, da ku yadda?
Suka ce za mu yadda, ma jarrabna alayka illa sidika, ai ba mu taɓa jarraba ka ba sai da gaskiya. A wata ruwa ma jarrabna alayka kadiban, ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba, ka taɓa mana ƙarya ba, saboda haka za mu yadda da kai. To sannan nan ne ya isar da saƙo, ya ce to ai shi manzon Allah ne, Allah ta'ala ya aiko shi zuwa gare su, ya yi musu gargaɗi da wuta ga dukkan wanda bai yi imani ba, ya yi musu albishir da aljanna ga dukkan wanda wato ainihin ya yi imani. Amma duk da haka saboda taurin kansu ba su yi imani ba a wannan lokaci. To wannan shi yake nuna manzon Allah sallama tun kan ya zama annabi mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Saboda haka an riga an sallama, ba za a aibanta shi da wani abu na matsalolin jahiliya. Allah ta'ala yana kare annabawansa, domin da a ce da yayi wani abu da su na barna, to idan ya zo ya ce shi annabi ne, sai ce jiya ba kai ne muke wannan sharholiyan da kai ba. To kaga yanzu Allah ya toshe bakin su, ba su da bakin wannan magana. To shikenan yanzu ya zama annabin Allah, kuma daga baya aka saukar masa da ya ayyul mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fadahhir wa rujuza fahjur. Allah ta'ala ya saukar masa da ayoyi biyar kuma na suratul mudaththir, wanda suke nuna kuma yanzu ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tashi kai gargaɗi, ka je kai gargaɗi. Shikenan daga ne ya kama wa'azi. To kafin nan kuma shi Waraqat bin Nawfal ya rasu, wanda ya bashi labarin shi ne wato annabin da ake jira, ya rasu kafin wannan lokaci. Manzon sama ya ci gaba da da'awa, yanzu ya zama manzo. Shi yasa ake cewa nubbi abiqra wa ursila bil mudaththir. Ya zama annabi da saukar masa da ayoyi biyar na farko suratu Iqra, suratul Alaq. Sannan ya zama manzo kuma da ayoyi na farko na suratul Mudaththir. Saboda haka daga nan ya kama wato ainihin wa'azi. To sai ya ce fa aqama bi Makkata 10 sinin. Anas bin Malik ya ce manzo sama ya zauna a Makka shekara 10, ana saukar masa da wahayi yana wa'azi. Shekara nawa ya a Makka? Shekara 10 ne ko ya fi 10? Shekara 13. To amma da ya ce shekara 10 ya kore 13? Bai kore ba. Saboda haka akwai ruwayan ya zauna a Makka shekara 13, kuma ba ta karo da bayanin Anas ya zauna a Makka shekara 10. Kamar yanzu idan ka zauna a wani gari shekara 20 ko shekara 25, sai ka ce na yi shekara 20 a gari kaza, ai ba kai ƙarya ba. Don a ce ai shekara 25 ma kai, sai ka ce eh lallai shekara 25 ma, kaga ba wani matsala. Amma idan da a ce shekara 20 kai, sai ka ce shekara na 25 ina zaune a gari kaza, to kaga nan za a ce a ba haka ba ne. In an ce shekara 20 nan an maka inkarin shekara nawa? Shekara 5. Amma ya zauna a Makka shekara 10, sai kuma muka samu shekara 13 ya zauna a Makka, to ai ba a kore shekara 10 ba, an yi ƙari ne akan shekara 10. Za ka iya cewa shekara na 20 ina kasuwanci, kuma alhalin ka kai 25 ko 30 ma, kaga bara a ce ka yi ƙarya ba. Amma ina shekaran ka 20 ne kace shekara na 30 ina kasuwanci, sai a ce a kai wannan ya share ta ne. So da haka za a ce baka faɗi gaskiya ba. So da haka da shekara 10 da shekara 20, da shekara 13 duk ma'anan su ɗaya ne. Shi wanda ya faɗi shekara 10 bai faɗi ‘yan kan ba ne, wanda ya faɗi 13 kuma ya faɗi ‘yan kan. Kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi bin Abbas yake cewa manzo sama an saukar masa da Alƙur'ani a cikin shekara 20, kuma kaga shekara nawa ne? 23 ne. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. To tun da ya ce shekara 20 ai bai kore shekara 3 ba. Wanda ya ce shekara 23 kuma yayi ƙari ne akan abun da ya faɗa. Saboda haka ya zauna a Makka shekara 13. Wa bil Madinati 10 sinin, ya zauna a Madina kuma shekara 10, kuma ana saukar masa da wahayi. Shekara 10 a Makka, 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Wa tawaffahu Allahu ala rasi 60 sana. Allah ta'ala ya ɗauki ransa yana ɗan shekara 60, ko kuma ka ce a lokacin ya kai shekara 60 Allah ya ɗauki ransa. To shekara nawa Allah ya ɗauki ran manzala sama? Shekara 63. Shi ma ba matsala. In wani ya zo ya ce shekara 63 manzala sama ya yi a duniya, kan Allah ya ɗauki ransa. Wani ya ce ya kai shekara 60 kafin ya bar duniya, ba karo. Shi ya cire ukun ne, amma an kai lissafi yana shekara 40 aka masa wahayi. Ya yi shekara 13 a Makka yana annabin Allah.
Ya yi hijira kuma Madina, ya yi shekara 10 a Madina. In ka haɗa zai baka shekara 63. To wanda ya ce shekara 60 bai kore 60, bai kore uku ba. Wanda ya ce uku 63 kuma ya tabbatar da 60 da aka faɗa, sannan ya ƙara da shekara 3. Saboda haka manzo sama kenan ba wai ya tsufa sosai ne ya bar duniya ba. Ya yi gwagwarmaya a Makka da kafirai shekara 13 a cikin wahala. Ba su yadda da shi ba. Kaɗan ne suka yi imani, haka aka yi ta bugawa a cikin wahala. Ya koma Madina ya ɗan samu ya surara. Amma shi ma farkonta an sha wahala, shekara 10 ana gwagwarmaya. Har ya yi ƙarfi ya zo ya ci garin Makka da yaƙi, har ya je aikin haji. Ya shiga garin Makka da sahabbai mutum 120,000 wanda suka musulunta. Bayan da ‘yan kaɗan ne kafin ya bar garin Makka. To sannan Allah ta'ala ya ɗauki ransa yana shekara 63. Kaga shekara 63 da ƙarfinsa ma kenan. A lokacin da ƙila sahabbai ba sa tamani zai bar duniya wannan lokacin. Da ya kai shekara 90 ko 100. To kaga a lokacin ƙila dama za a ce ya tsofa da yawa, ana kammata masa rasuwa. To amma yana daidai wannan shekarun mutuwa ta zo ta ɗauke shi, al'amari ya mamaye su. Shi yasa suka shiga tashin hankali a lokacin da ya rasu. Sun shiga damuwa. Har sai na Umar ya fito da takobi ya tsaya a bakin masallaci, jama'a sun taru a wurinsa. Yana cewa duk wanda ya ce manzo sama ya rasu sai na sare wuyansa. Ya je gana da Ubangiji ta'ala ne, kamar yadda Annabi Musa ya je gana da Ubangiji ta'ala a Turi Sina. Shi bai ɗauka manzo sama zai rasu a lokacin ba. To haka aka dinga fama, sai na Abubakar shi kuma ya tafi can wani ƙauye, yana da wata mata a wajen. To lokacin ba nan sai ya shigo, yana shigowa sai ya tafi wajen manzo Allah sallallahu ya samu a masallaci ana ta bayani manzo sama ya rasu. Shi bai saurari kowa ba. Ya je buɗe manzon Allah sallallahu an rufe shi da mayafi. Ya sumbanci manzon Allah sallallahu ya tabbatar da manzon sama ya rasu. Yace amma mutuwan da Allah ya kaddara maka ka riga ka yi ta, kuma Allah bai kaddara maka mutuwa guda biyu ba. Shikenan ya zo ya samu sahabbai a masallaci, dama shine dattijon su, shine babban su, shine fi su ilimi, shine malamin su, shine yafi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban abokinsa. Sai ya ce musu, ya tara su, ya zo ma duk mutane sun yanye mai Sayyidina Umar. Ya zo yana cewa a saurara, ina duk hankali a tashi. To shine sai fara muqaddima, irin muqaddiman da mai wa'azi yake, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi. Yana wannan muqaddiman kaga dole za a yi shiru a saurara masa. Sai ya ce to ku saurara ku ji. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna la hayyun la yamutu. Yace duk wanda yake bautawa Muhammadu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to Annabi Muhammadu ya rasu. Wanda yake bautawa Allah kuma to Allah rayayye ne baya rasuwa. Ma'ana a taƙaice saƙon shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya rasu, kuma addini ba za a daina yin sa ba. In dai Allah kake bautawa to shi Allah yana raye baya mutuwa. Ka ci gaba da ibadanka, ka ci gaba da musuluncinka. In kuma dama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kake bautawa to shi fa ya bar duniya, kaga wannan kuma ta rage naka. Sai karanta wata aya da ta sauka a lokacin yaƙin Uhudu, lokacin da ake raɗe-raɗen cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wahalan da aka sha a yaƙin Uhudu, kuma shi manzon sallallahu an karya masa haƙorinsa, ruba'iyyansa, haƙorinsa na abin nan na kusa da wishiriya. Sannan an karya masa abun nan shine fiƙa, sannan an fasa masa kansa, an fasa masa fiskansa. So suka yi ta yaɗawa cewa ya rasu. To sai Allah ya saukar da wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Sai jazillahu shakir. So da haka Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan da take cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne kamar sauran annabawa. Yanzu idan aka kashe shi ko ya rasu, za ku juya baya ne? Za ku daina bautan Allah ne? Duk wanda ya daina bautan Allah saboda manzo sama ya rasu, wannan bai cutar da kowa ba sai kansa. To sai na Abubakar ya zo ya karanta wannan ayan. Lokacin da ya karanta ta, sahabbai kansu an kara sai suka ji suna karanta wannan ayan, wama Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul, har zuwa ƙarshe. Sai na Umar ya ce wallahi bai san lokacin da ya durƙusa akan gwiwansa ba da sai na Abubakar ya karanta ayan. Sannan sai ya ji kaman a lokacin aka saukar da wannan aya. To kaga a cikin al'umma dole a samu dattijo, dole a samu malami wanda ake saurara idan abu ya faru, shine zai yi bayani ya kwantarwa da mutane hankali. Shi yasa idan fitina ta afka a cikin gari ko a ƙasa, dole fa a koma wa malamai da dattawa.
Dole a koma masu shekaru, dole a koma malamai wanda suke da ilimi, su za su iya warware wannan matsalan, su za su iya faɗan mafita, kuma su za su iya kwantarwa da mutane hankali cewa wannan abu ku kwantar da hankalin ku ba wani ba ne, ya faru a can baya. Su malamai su koma can kissa zamanin annabawa ko zamanin manzala sama ko zamanin sahabbai, a faɗi irin wa'annan abubuwan da suka faru kuma an fita sun zama tarihi, ko ga hanyoyin da aka bi aka fita, sai hankali ya kwanta. Masu shekaru kuma su fito su ce ai mu ma da wayon mu ma a lokaci kaza abu kaza ya faru, wannan ba wai yanzu aka fara shi ba, haka muka shiga wannan halin, aka yi kaza aka yi kaza, amma daga baya Allah ya kawo mana sauƙi, haƙuri muka yi ko mataki kaza muka ɗauka, Allah ya kawo mana sauƙi, sai kaga an fidda mutane a cikin ruɗani. Amma idan aka bar matasa kawai su ne za su dinga yanke hukunci, to gaskiya za a kai mu a baro mu ne, ba za a samu nasara ba, kuma ba mafita ake nema ba. Innal umura idhal ahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi sayriha al khalal. Duk al'amuran da matasa zalla ne suke shirya su, babu masu shekaru a ciki, babu malamai, to sai an samu matsala a tafi. Saboda haka sai na Abubakar dottijo ne kuma malami ne, ya zo ya kwantarwa da sabai hankali, kowa ya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sannan har zuwa aka masa sallah aka kai shi, za mu karanta rasuwansa a can ƙarshen littafi. Sai ya ce walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda, babu 20 sha'ratan bayda, gashi 20 fari fi ra'sihi akan manzala sama wa lihiyatihi da gemunsa, wato furfuransa bata kai 20 ba har ya bar duniya. Kuma yana da shekara nawa? 63. To za ka ga wani bai wuce shekara 40 da wani abu ba, duk furfura ta mamaye kansa, ba ma gemunsa ba kansa. Wani yana shekara 40 da kaɗan duk gemunsa ya zama furfura, shekara 50 ta gama mamaye, kafin 60 ko inansa ya zama furfura. To amma me yake kawo furfura? Abu biyu ne, ko shekaru ko kuma damuwa. Shekarunka in suka kai, ko kana so ko baka so, dole za ka yi furfura. Idan kana cikin damuwa da tashin hankali da matsaloli, furfura za ta feso maka ko da lokacin ta bai yi ba. Na ukun kuma shine wasu Allah yana halittan su kawai masu furfura ne, tun suna yara ma sai kaga suna da furfura. Shi yasa wani yake cewa abun nan qad yashibul fata wa laysa ajiban an yura an-nawru fil qabid radibi. Yace matashi yana iya yin furfura, ba abun mamaki ba ne don an ga fure a itace wanda yake da abun nan wanda yake da ganye koraye. Itace ne duk ganyensa kore, amma ka samu yana da fure fari. Yace to ana iya samun matashi ko yaro yayi furfura, amma ba a cika samu ba. To manzala sama bai yi furfura da yawa ba saboda hankalin sa kwance yake. Ya yi imani da kaddara, yana da tawakkali ga Allah subhanahu wataala, duk da cewa shekarun sun kai na furfura. Amma kila da shekarun sun ja sun kai 100, kaga bayan da aka iya wannan na wato ainihin na shekaru ne. To da haka shekarun kuma in sun zo dole furfuran da ta zo, ko ka yadda ko baka, ko kana so ko baka so. To haka nan kuma in damuwoyi ya maka yawa, to nan ma baka san lokacin da furfuran take feso maka ba. To amma dai ana gaya maka cewa manzala sallama wato har ya bar duniya da ƙarfinsa kuma da baƙin gashinsa. Furfuransa ba su da abin nan ba su da yawa. Ba za ka ce ya zama irin tsoho kucucu kafin ya bar duniya ba. Don dama yana neman tsari da kada Allah ya sa ya zama irin tsofo kucu-kucu ɗin nan, wanda duk ƙarfinka zai ƙare, za ka zama kawai kai kam sai dai a yi maka hidima, baka da wani amfani a cikin al'umma. Irin wannan tsufan manzon sama yana neman Allah ta'ala ya tsare shi daga ita, kuma Allah ta'ala ya tsare shi daga irin wannan tsufan. So za mu tsaya nan sai rana ta mu ci gaba. Wa sallallahu wa sallama baraka.